المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 21 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 5 watan 11 shekara ta 2023 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Usulus Sunna na al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 62 a jeri na karatuttuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin babi na 35, babi da malam ya ware shi domin bayani akan wajibcin son sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya yi bayani akan cewa son sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam imani ne, wanda ƙinsu kuma munafurci ne kuma kafirci ne. Wanda duk littafan magabata da suka wallafa a babi na aƙida, babu littafin da aka wofantar da shi ko a ce ba su tattauna akan abin da ya shafi matsala ta sahabbai ba, saboda yana daga cikin aƙidu ko aƙida ta salaf ko aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a wanda suka khalafa ma 'yan bid'a akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan bid'a wasu sun yi guluwi, sun wuce gona da iri akan wasu daga cikin sahabbai yanda suka ɗaga su daga kan matsayinsu, wasu kuma sun rage musu matsayin, sun tauye musu daraja da matsayi da suke da shi a musulunci. Ahlus sunna wal jama'a da suka zo sai suka ba wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsu, suka ba su darajansu a matsayinsu na waɗanda suke su ne hamalatu hadhihi shari'a, wanda su ne suka ɗauki wannan shari'a daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a karatunmu da ya gabata mun karanta hadisai a cikin babin, wanda mun tsaya ne kan hadisi na 187, inda malam yake cewa Yahya qala wa haddathana Ja'far ibn Barqan an Maimun ibn Mihran qala thalathatun urfuduhun: mujadalatu ashabil ahwa'i wa shatmu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wan nazaru fi nujum. Wannan hadisi hadisi ne sahih, hadisi ne ya inganta. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa na Fadailu as-Sahaba. Haka al-Imam Ibn Battah ya fitar da hadisin a cikin al-Ibana, al-Ibanatul Kubra, domin yana da al-Ibana guda biyu, akwai al-Ibanatu Sughra, akwai al-Ibanatu al-Kubra, wanda ita al-Ibanatu Sughra ita ce tafi sanuwa da ash-sharh wal ibana, ash-sharh wal ibana, amma ita al-Ibanatul Kubra ta ɗan fi girma. Haka kuma Ibn Abdul Barr ya fitar da wannan athar ɗin a cikin littafinsa na Jami'u Bayanil Ilm ta hanyar Abi Nu'aym Al-Fadl ibn Dukain. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahih, ruwat nashi thiqat ne. Yake cewa Yahya qala wa haddathana Ja'far ibn Burqan ibn Barqan, ce Ja'far ibn Barqan ya ba mu labari, an Maimun ibn Mihran, daga Maimun ibn Mihran, qal thalathatun urfuduhun. Maimun ibn Mihran yake cewa abubuwa guda uku kayi watsi da su. Na farko, mujadalatu ashabil ahwa, ka ringa jayayya ko muƙabala da 'yan bid'a. Dan bid'a idan ya zo ya same ka Ya ce, "Wani, na zo na yi muƙabala da kai akan addini," to ka watsar da wannan, kar ka yi zauna ka yi jayayya da shi, kar ka yi muƙabala da shi, saboda jayayya da shi da muƙabala da shi so da yawa babu alkhairi a cikinsa. Shi ya sa magabatanmu na ƙwarai, Imam Malik da wasu cikin magabata, sun kasance idan wani ɗan bid'a ya zo ya same su, ya ce yana son ya yi muƙabala da su akan wata matsala, matsala ta aƙida, sai su ce, "Tashi ka tafi, domin fa inni ala bayyinatin, ni ina kan addini, ina kan addini na, na fahimci addini na, bani cikin duhu, addini na na fahimce shi, ina cikin haske, amma kai fa anta shakin, kai kana kokonto, saboda haka ka je ka nemi wanda yake mai kokonto irin ka, fa khasimhu, ka je ka yi kusuma da shi." Wannan shine abin da Ahlus sunna wal jama'a ɗariƙan da suka bi kenan wajen mu'amalantan ashabul ahwa. Saboda mafiya yawan waɗanda suka yi zurfi a cikin bid'a, da yawa yawansu idan suka nemi su yi muƙabala da kai, ba wai nema suke yi, ba wai neman gaskiya suke yi ba. Yawa suna neman su ƙara ɓatar da mutane ne, su halakar da mutane. La'alla ya san dalilai da yake gurinka, to ya gama shirin yadda zai murɗa dalilan. Wanda kuma ɗan bid'a, kamar yadda muka sani, abubuwan da suke kawo wani bid'o'i suna ta'amul da nassosi na shari'a wanda suke ingantattu. Wanda shi kuma dalili na shari'a, a yayin da kake so ka yi raddi ma wani wanda ya istidlali da wani dalili wanda yake shar'i, wanda yake kuma ingantacce, ya kafa hujja da shi, kai kuma kana son ka nuna cewa abin da ya zo da shi ba daidai ba ne, to abu na farko dole sai ka kawar da shubuhan da ya zo da ita. Ka kawar da shubuhan da ya zo da ita, ba wai ka kawo dalilai ingantattu. Dalilai ingantattu mutane sun san su, amma ya kawo shubuha a cikin dalili kuma ingantacce. Dalili ne wanda yake kowa yana itimadi da shi. Ya la'alla ya hadisi ne cikin Bukhari ko cikin Muslim, ko kuma ma ya zama aya ce Qur'ani, aya ce ta Qur'ani ya kawo. To dole wannan shubha da ya kawo wa mutane, dole ka yi ƙoƙari ka yaye wannan shubhan. Domin in baka yaye shubhan ba, shubhan ba zai gushe ba, yana cikin mutane. Dole sai ka yaye musu ita. Yanzu misali, ‘yan bid'a Mu'tazila. Mu'tazila akwai wani littafi al-usulul khamsa na Abdul Jabbar al-Mu'tazili, wanda wannan littafi ayoyi ya kawo na Alƙur'ani akan abin da suke kai na bid'o'insu na itizal. Akwai wani littafi al-Intisar na Yahya al-Umrani, wanda littafi ne ya ware shi domin raddi ma 'yan Zaidiyya ko 'yan Ƙadariya. Domin 'yan Zaidiyya, Shi'a Zaidiyya, 'yan Ƙadariya ne a aƙida. To ya ware wannan littafin domin kawai raddi akan masail na su Mu'tazila, wanda suka saba ma Ahlus sunnati wal jama'a. Sun yi istidlali da ayoyin Alƙur'ani akan abin da suke kai na mazhabansu, na cewa musamman masail, duka masail ma na aƙida gabaki ɗaya. Za su kawo maka ayan Alƙur'ani, misali da suka zo akan abin da ya shafi halittan ayyukan bayi. Akwai ayoyi da yawa da suka kafa hujja da su. Sun kawo wannan ayan, "Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut." Cewa Allah subhanahu wataala halitta da yake yi, tunda su aƙidar su shine bawa shi yake halittan ayyukansa, ba Allah ne ya halicci ayyukan bayi ba. Kamar yadda suka tafi akan aƙidar su, wanda suka ce kuma Alƙur'anu makhluq, suka tabbatar da halitta na Alƙur'ani, haka kuma suka ce bawa shi yake halittan ayyukansa. Suka kafa hujja da ayoyi na Alƙur'ani, daga ciki akwai wannan ayan, akwai kuma faɗin Allah da yake cewa, "Wataral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab, sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay."
To a nan sai suka zo suka ce ai ayyukan bayi ana samun fifiko, ana samun wani yanayin mai kyau, wani yanayin mara kyau. Inda a ce halittar na Allah ne, da duka ayyukan masu kyau za su zama. Tunda Allah ya yi itikanin komai, duk abin da ya halicce shi ya yi itikani wajen halittan wannan abu. Sai suka kafa hujja da irin waɗannan ayoyin. Kuma suka ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Duk cikin halitta na Allah ba za ka ga wasu ficeceniya ba. Sai suka ce ayyukan bayi kuma wani ya fi na wani, ya fi na wani kyau. Kenan ya nuna ba mutane ba, ba Allah ne ba, mutane su suka halicci abubuwan ayyukansu. To irin waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani suka kafa hujja da su. Kuma akan mazhabansu da suka tafi na kan cewa bayi su suke halittan ayyukansu. To irin wannan idan mutum ya zo ya zauna, dole sai ya warware wayannan masail, wayannan shubuhohin. Sai ka warware su ga baki ɗaya kafin kuma ka ce za ka kawo wasu istidlal, ka kawo wasu dalilai da za ka kafa hujja da su akan aƙida wacce take ta Ahlus sunnati wal jama'a. Domin idan baka kawar da shubuha ba, to shubuhan ba zai gushe ba, yana nan. Shi yasa yake da kyau ɗalibin ilimi ya yi karatu. Sayan littafi yana da kyau sosai. Shi ya zama domin littafai su ne makamai da kake da su. Su ne makamai wanda za ka yaƙi ‘yan bid'a da su. Saboda ɗan bid'a wanda ya yi zurfi a cikin bid'a ba wai neman gaskiya yake yi ba, neman yadda zai yi halakar da mutane ne. Wani lokaci sun fahimci cewa kai ba za su iya jan ka ba, amma bari su yi ƙoƙari su farauci wayanda suke mabiyanka. To ba irin ta hanyar da ba zai fito ba, domin ya ga cewa ya samu wasu, ya farauce su, ya tusa musu munanan aƙidu. To saboda haka a nan Maimun ibn Mihran yake cewa abubuwa guda uku mutum ya watsar da su. Na farko ya ce mujadalatu ashabil ahwa, jayayya da 'yan bid'a wayanda suke masu son zuciya, ba masu neman gaskiya ba. Amma duk wanda ya zo ka gane cewa yana neman gaskiya ne shi, to wannan babu laifi ka zauna da shi, ka fahimtar da shi addini, ka fahimtar da shi sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu duba kissa na Dimam ibn Thalaba, wanda Dimam neman gaskiya ya zo yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya masa tambaya, aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, daga ƙarshe ya ce ya musulunta. Ya ce wa shatmu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da duk waɗanda suke zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nufin 'yan shi'a, 'yan shi'a waɗanda suke musamman rawafid da sauransu, na ashariya, su imamiyya da duk wasu firak na shi'a, gabaki ɗayansu sun yi tarayya wajen aibanta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jullun 'yan shi'a suna aibata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan mafiya yawan aƙidunsu sun gina su ne akan zagin sahabbai. Idan ka ɗauko aƙida ta da suke da shi akan nuksan ko tawaya na Alƙur'ani, duka akan kinsu ne da sahabbai. Suna ganin sayin na Abubakar da Umar akwai ayoyin da suka cire a Alƙur'ani, su Uthman bin Affan, duk suna tuhumansu. Sai suka gina aƙida ta cewa wannan Alƙur'anin da ke hannunmu shi ma ba cikakke ba ne, akwai tawaya a cikinsa. Da sauran aƙidu na 'yan shi'a, waɗanda idan ka bibiyi aƙidun za ka samu cewa duka aƙidu ne suka gina shi kan ƙyaman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirta su ko fassaka su. Magabatanmu na ƙwarai suke cewa duk wanda ya yi itiƙadi na cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su kafirai ne, ko ya kafirta su ko ya fassaka su, to wannan yana kafirta, domin yana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Ko kuma ya ambaci wani daga cikin sahabbai ya aibanta shi da abin da Allah subhanahu wataala ya barrantar da shi, kamar Aisha radiyallahu anha, Allah ya barrantar da ita ga ayoyin nan a cikin Alƙur'ani ana karanta su, sai suka aibanta Aisha akan wannan. To wannan su ma suna ƙaryata ayoyi ne na Alƙur'ani, wanda wannan shi ma yana kafirta mutum. To shine a nan Malik yake cewa Ka bar zama da waɗanda suke ‘yan Shi'a, wan nazaru fin nujum, da kuma waɗanda suke masu duba cikin taurari, wato wanda suke nasabta faruwan wasu abubuwa zuwa ga taurari, wanda mahallin shahid ɗin shine inda yake cewa wa shatmu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suke masu zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda muka yi bayani kan cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ba masumai ba ne su, suna yin daidai kuma suna yin kuskure, amma kuma mu sani cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan annabawa babu wanda ya kai su daraja, ba wanda ya kai su falala. Hum khairu ashab ala wajhil ard, su ne mafi alkhairin sahabbai a bayan ƙasa baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala da ya duba zukatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya duba zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaba masa sahabbai waɗanda suka dace da shi, waɗanda suke masu shiriwa da za su shiryu da shiriyansa, ba za su ringa jayayya da shi suna ba shi matsala ba, wanda za su taimake shi wajen kuma isar da wannan da'awa ɗin. Shi yasa a irin yau ba za a samu irin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine a zamanin ba. Haka ba za a samu irin waɗanda suke irin su Sayyidina Abubakar ba, saboda wanda suka rayu da irin Sayyidina Abubakar ba su ne a zamanin ba. Yake cewa wan nazaru fin nujum, kamar yadda muka faɗa, wannan akar ɗin sahih, ya inganta, duka rijal nashi thiqat. Qala Yahya qala wa haddathana Abu Bakr bin Ayyash an al-Amash an Abi Salih an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam دعوا لي أصحابي لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق كل يوم مثل أحد لم يبلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Wannan hadisin shi ma hadisi ne sahih wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin, haka Imam Muslim shi ma ya fitar da hadisin, dukkansu ta hanyar Al'amash, kamar yadda shi ma nan malam ya fitar da shi daga Amash an Abi Salih an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'uli ashabi, ya ce ku ƙyale mun sahabbaina, wato kar ku faɗi wani magana a kansu in ba alkhairi ba. La tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, fa inna ahadakum law anfaqa kulla yawmin mithla uhudin, ya ce da a ce ko ɗaya daga cikin ku ko da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kowace rana zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud, lam yablug mudda ahadihim, ba zai kai muddu ɗaya da sahabi ya ciyar ba, wala nasifahu, ko rabinsa. Kenan a nan ya akwai cikin sauran riwayoyin da ya ambaci cewa zahaban, mithla uhudin zahaban, misalin dutsen Uhud na zinare, wato duka yanda dutsen Uhud ɗin nan yake a ce ya rikita dukkan su ya koma zinare, mutum ya ciyar da kwatankwacin wannan dutsen gabaki ɗaya, to ba zai kai abin da sahabi ya ciyar mudu ba, ko da rabin sama ba zai kai ba. Kenan sai ya nuna sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai yawan aiki suka fi mu ba, ƙarfin imani ne. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa inda za ka aikata dukkan aiki na alkhairi na duniyan nan baki ɗaya, duk wani nafila ka yi, duk wani taɗawuyi ka yi, ba za ka kai sahabin da ya sa'a ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falala ba, ba za ka kai shi daraja ba. Sahabin da ya zo kawai ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta, ya koma ƙauyensu da zama, har ya rasu ma bai sake gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya rasu a sahabi, ya fi wanda zai zo bayan shi wanda bai gamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya aikata dukkan ayyukan alkhairi na duniyan. Kenan ya nuna abin da suka fi mu da shi imani ne, suna da kamalul iman, imanin su cikakke yake. Shi yasa sun fito ne a zamanin da babu wanda yake iya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani da wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Fatuhu Makka yake cewa la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Yace daga yau babu hijira daga Makka zuwa Madina, Domin wayanda suka yi hijira a wancan lokacin, imaninsu ba zai zama ɗaya da wayanda suka yi hijira ma bayan wannan lokacin ba. Haka wanda suka musulunta farko-farkon musulunci ba za su yi daidai da wanda suka musulunta a baya-baya ba, saboda waɗanda suka musulunta a farkon musulunci sun an azabtar da su, ya kai ma suka yi hijira, suka bar garuruwansu, suka tafi Habasha a lokacin. Daga baya aka ƙara tafiya aka koma Madina. Duk suka bar waɗannan, ba don kuma suka bar dukiyoyinsu da gidajensu, ba su yi tunanin kuma abin da suka bari ba, su yi a ce su ji wani baƙin ciki cewa sun bar dukiyansu, duk ba su ji wannan ba. Allah subhanahu wata'ala yake yabonsu. Allah ya ce: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasula. Wanda sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu a garin Makka, ba don komai sai saboda Allah. Sun fifita addinin Allah akan dukiyansu da waɗannan gidajen. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan, wanda hadisin yana da sababu alwurud, wato sababi da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin, shine akwai wani kusuma da ya faru tsakanin Khalid bin Walid da Abdurrahman ibn Auf, wanda Abdurrahman bin Auf yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, yana daga cikin waɗanda suka shiga musulunci a farko farko. Amma shi Khalid bin Walid ta'akhkhara islamuhu, musuluncinsa yayi jinkiri har bayan yaƙin Uhud, daga baya musulunta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu: la tasubbu ashabi, lokacin da wannan abin da ya faru tsakanin shi Khalid ibn Walid da kuma Abdurrahman ibn Auf. Kenan ya faɗe shi ne akan sahabbansa a lokacin. Kenan hukunci ne wanda yake am, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana fuskantar da hadisin ne zuwa ga sahabbansa, wanda abin da ya faru tsakaninsu ya faru tsakani ne da wanda yake ya musulunta a farko-farko da wanda ya musulunta a baya-baya. Shi yasa malamai in za su wallafa littafi, saboda daraja da matsayi da waɗanda suka musulunta a farko-farko suke da shi, sai sun keɓance su da ambato. Za su kawo babinsu daban, su ce wayanda suka musulunta a farko-farko har wayanda suka musulunta a amul fatihi za a ambace su, tare da cewa dukkansu da ce tsabaka ce ta sahabbai, amma kuma wajen daraja da falala ba ɗaya suke ba. Qala wa haddathani Wahbun qala haddathani Sa'id bin Uthman qala haddathana ibn Malul qala haddathana Imran bin Musa qala haddathana Abu Abd Samad ibn Yazid an Muhammad ibn Muqatil qala qala Ayyub as-Sakhtiyani: man ahabba Aba Bakrin faqad aqama ad-din, wa man ahabba Umara faqad awdaha as-sabil, wa man ahabba Uthmana istanara bi nurillahi azza wa jal, wa man ahabba Aliyan faqad akhadha bil urwati al-wuthqa, wa man ahsana ath-thana'a ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqad bari'a min an-nifaq, wa man yantaqis ahadan minhum aw baghadahu li shay'in kana minhu فهو مبتدع مخالف للسنة والسلف الصالح، والخوف عليه ألا يرفع له أمل إلى السماء حتى يحبهم جميعا ويكون قلبه لهم سليما. Wannan akar ɗin, tare da cewa akwai saƙat a ciki, domin malamai suke cewa Muhammad ibn Muqatil ya ɗauki wannan hadisin ne daga wajen Hammad ibn Salama an Ayyub, wanda za mu gani a cikin isnadin. Yake cewa wa haddathani Wahabun, ce Wahab ya bani labari, qala haddathani Sa'id ibn Uthman qala haddathana ibn Malul qala haddathana Imran ibn Musa qala haddathana Abu Abd Samad ibn Yazid an Muhammad ibn Muqatil qala qala Ayyub as-Sakhtiyani. Wanda idan muka duba anan, shi Muhammad bin Muqatil bai bayani, bai kawo siga ta tahdith ba, sai rawaito shi da ƙala cewa Ayyubu Sakhtiyani ya ce. To amma shin ya ji daga gare shi? Bai ji ba. Akwai yankewa tsakanin shi Muhammad ibn Muqatil da kuma shi Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, wanda shine Hammad ibn Salama, Hammad ibn Salama ibn Dinar, wanda shine a gurin tsakanin Muhammad ibn Muqatil Da kuma Ayyub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani. Kenan yanda isnadin yake, daga shi Abu Abdussamad ibn Yazid an Muhammad ibn Muqatil an Hammad ibn Salama ibn Dinar an Ayyub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani man qala man ahabba Aba Bakrin. Ayyub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani yake cewa man ahabba Aba Bakrin faqad aqama ad-din. Duk wanda ya so sayyidina Abubakar, hakika ya tsaye da addini, wato ya samu istiqama. Domin istiqama a addini yana daga cikin abin da yafi komai wahala. Domin da aka ce istiqama shine ka lizimci da'a ma Allah subhanahu wata'ala kuma ka nisanci saƙo. Wannan shine istiqama. Shi yasa Allah yake umurtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tabghaw. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan aya sai da ta sa shi furfura, da yake cewa shayyabatni Hudu wa akhawatuha, wanda wannan ayan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yi furfura. Qala wa man ahabba Umara faqad awdaha as-sabil. Duk wanda ya so Sayyidina Umar, hakika ya buɗaɗa hanya na shiriya. Wa man ahabba Uthmana istanara bi nurillah azza wa jal. Duk kuma wanda ya so Uthman, hakika ya nemi haske da hasken Allah, wato ta yadda zai fahimci shari'a. Wa man ahabba Aliyan, duk kuma wanda ya so Ali bin Abi Talib, faqad akhadha bil urwati al wuthqa, hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi, wanda shine tauhidi, wato yayi riko da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ahabba ath-thana'a ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa man ahsana ath-thana'a ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad bari'a minan nifaq. Duk wanda ya kyautata yabo akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bebe su ya daga su akan matsayin su ba. Shi yasa yake cewa wa man ahsana thana'a ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad bari'a minan nifaq. Wannan ya barranta daga munafurci, ba zai taɓa zama munafiki ba. Amma duk wanda kaga baya son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zai ambace su amma sai ya dan yi wani kwaskwarima, ya dan ce an dan samu wane da wane da kaza da kaza, to tabbas wannan akwai munafurci a tare da shi. Ko kuma a taɓa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu duk wanda yake taɓa su wane da wane mu ba ruwanmu da shi. Idan aka taɓa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kariya ya kamata ka bashi. Ba wai ka je ka zauna a gidanka ka ce mu ba ruwanmu ba. Kariya ya kamata ka ba su, saboda kare sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kare addini ne. Yake cewa wa man yantaqisu ahadan minhum, duk wanda yake tauye mu wani daraja daga cikin su, aw baghadahu li shay'in kana minhu, ko yaki wannan sahabin da wani abu wanda ya kasance daga gare shi, fa huwa mubtadi'un mukhalifun lis-sunnati was-salafi salih. Wannan ya kasance dan bid'a ne, kuma ya saba ma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma magabatanmu na ƙwarai, saboda magabatanmu na ƙwarai ba san su da su zauna su yi ambatan aibi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba ma'asumai ba ne su, amma mafiya yawan abin da suka yi kuskure ma Allah ya gafarta musu. Allah ya ba mu labari ya gafarta musu. Yasa Allah yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. To haka Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Wanda kuma aka gafarta masa akan wani laifi da yi, huwa kamar la dhanba lahu, kamar wanda bai da laifi ne, kamar wanda bai taba aikata laifi ba ne. Ka aibata mutum da abin da Allah ya gafarta masa, kana aibanta shi ne da abin da baya tare da shi. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya tsaya bai da aikin yi sai magana a kansu ko magana akan abin da ya faru tsakaninsu, to wannan tabbas dan bid'a ne, ya saba ma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya saba ma salafus salih. Yace wal khawfu alaihi alla yurfa lahu amalun ila sama. Tsoron da ake ji masa shine kar aikin sama ya zama ba za a daga shi zuwa sama ba, ya zama duk ibadan da zai yi da ta zauna a ƙasa, ba za a daga ta zuwa sama ba. Hatta yuhibbahum jami'an, har sai ya so sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayan su.
Wa yakuna qalbuhu lahum salima, ya zama zuciyansa ya kuɓuta daga duk wani taɓa wani sahabi, ya zama ya kuɓuta daga taɓa wani sahabi, ya aibanta shi da wani abu ko ya ringa rage masa daraja. Ya tabbatar cewa sahabin ne, amma kuma ya sauke shi daga darajan da Allah subhanahu wataala ya bashi. Domin falala na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ijtihadi ba ne. Idan aka ce wane yafi wane falala, ba ijtihadi ba ne, nassi ne na shari'a. Misali, nassi ne na shari'a ka ce sayyidina Abubakar ya fi su. Yawa, wannan aqida ce ta salaf, ba wai abu ne umur ijtihadiyya ba. Haka Umar ya fi su bayan sayyidina Abubakar, bayan shi sai Uthman, bayan shi sai Aliyu, bayan shi sai ashabu shura, bayan shi sai ahlu Badr. Haka yake a aqida ta as-salafus salih. To saboda haka wannan son su da kuma tabbatar da falala da suke da shi cewa wane ya fi wane, wannan aƙida ce ta salaf, saboda ya tabbata da nassi ne na shari'a. Shi yasa yana daga cikin alamu na 'yan bid'a su ko da za ka samu wani yana raga ma wasu sahabban, zai ba su falala na suhuban, amma zai sauke su daga darajar da suke da shi. Wannan bid'a ce, wannan alama ce ta cewa shi mai son zuciya ne. قال وهب قال وحدثنا ابن وضاح عن أبي جعفر الأبلي أنه قال: قال مالك رحمه الله: ليس لمن انتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفيء حق. Wannan athar ɗin mala yake cewa daga Wahab, daga Ibn Waddah, an Abi Ja'far al-Ubulli annahu qal, yake cewa qala Malikun rahimahullah, Imam Malik ibn Anas ibn Abi Amir al-Asbahi, Imam Daril Hijra, yake cewa laysa liman intaqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil fai'i haqqun. Yace duk wanda ya rage ma wani sahabi daraja, ya tauye masa wani daraja ko wani matsayi da yake da shi, bai ba shi wannan matsayin ba, to bayi da haƙƙi cikin fai'u. Da aka ce fai'u shine dukiya da musulmai suka samu daga wajen kafirai ba tare da yaƙi ba, wato ba tare da sun sha wahala wajen samun wannan dukiyan ba. To duk wanda ya kasance baya ambaton falalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya kasance yana kore falalan da Allah subhanahu wataala ya tabbatar suke da shi, yake rage musu wannan daraja din, yake tauye musu matsayi da suke da shi, Imam Malik yake cewa bayi da haƙƙi cikin fai'u. Wannan athar ɗin ya inganta, Abu Amr Addani ya fitar da shi a cikin Ar-Risala Alwafiya. Haka Imam Al-Maqdisi ya fitar da shi a cikin littafin na Annahayu an sabbi al-ashab. Haka Imam Al-Baihaqi shi ma ya fitar da wannan athar ɗin a cikin As-Sunan al-Kubra nashi na Imam Al-Baihaqi, da Ibn Asakir a cikin Tarihu Madinati Dimashq. Haka Imam Al-Lalaka'i ya kawo a cikin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na shi Imam Al-Lalaka'i. Dukkansu sun rawaito ta hanyar Muhammad ibn Abdul Malik an Ibrahim ibn al-Munzir an Ma'an ibn Isa qala sami'tu Malikan. Wato sun ji Imam Malik yake cewa, suka ambaci isnadin. Haka Imam al-Humaidi shi ma ya ambaci wannan athar din a cikin Usulus Sunna nashi na Imam al-Humaidi, Abdullahi ibn Zubair al-Makki, wanda ya ambaci wannan athar din. Saboda haka athar ne shi ma wanda yake ya inganta. Saboda haka waɗannan abuwab ko waɗannan athar da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan babi, malam ya kawo shi ne domin ya tabbatar da aƙida ta salafus salih akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wajibi ne ka so sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, son su imani ne, haka kuma ƙin su kafirci ne da munafurci. Babu wanda za ka ga ya ƙi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda ya kasance baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ka ji yana zagin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, To wata rana za ka ji ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu yanda za a yi ka kushe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi, kuma ka ce kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce in banda ‘yan Shi'a ku zo, in banda neman ku bakanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo sahabbansa wanda ya rayu da su, sai ka nuna babu wanda ya kai su sharri a bayan ƙasa. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki dai bai iya zaɓen sahabbai ba, shi da yake cewa falyanzur ahadukum man yukhalil, kenan shi sahabbansa gabaki ɗaya bai iya zaɓi ba. Shi yasa ‘yan Shi'a ba kowa suke nufi ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad, Allah ya ji kansa, yake cewa wani daga cikin ‘yan Shi'a ya sarraha masa a fili, yake cewa da kuke ji muna yawan taɓa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba su muke nufi ba, ya ce fa suke yake ce masa fa inna ma nuridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi annabin suke nufi, saboda ba su bar matansa ba, sun aibanta su, sun aibanta sahabbansa. Kenan waye me suke so su tabbatar ma musulunci? Shi yasa daga ƙarshe shi ɗin ma sai su taɓa shi a wani guri, hatta risalan ma sun ce a kuskure aka ba shi, sun ce a kuskure aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan shi yasa yin Shi'a rawafid, wayanda suke masu zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke masu itikadi na wannan cewa Alqur'ani bai cika ba, da sauran dai aqaid nasu, aqida ta albada da suke da shi, su aqida ta arraja'a da aqida ta mut'a da suke da shi, duka waɗannan laysa min al-islam fi shay. Addinin musulunci bai san da su ba, iyaka ma aqaid ne kufriya. Domin mut'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ila yawmil qiyama, amma sun halatta, sun halatta kenan, sun halatta me abin da Allah ya haramta. Bayan nan sun zo da aqida ta albada'u. Aqida ta albada'u aqida ce wacce take asali a wajen Yahudawa take. Duk da dama asali aqida ta Shi'a an ka bi ta dama asalinta mustamadda ce daga aqida ta Yahudawa, ba Yahude ne ya zo da ita. To suka zo da wannan aqida ta albada, wanda nasabta ma Allah subhanahu wataala jahilci suke yi. Idan abu ya faru bayan da suka faɗa ba, sai su ce ai ya bayyana ma Allah cewa ma abun ma haka ba zai kasance ba. Kenan a da Allah bai san cewa hakan ba zai faru ba sai daga baya. Wanda duka wannan yana daga cikin aqaid na Shi'a, wanda duka nasabta ma Allah subhanahu wata'ala jahilci suke yi. Shi yasa 'yan Shi'a ba wai addinin musulunci ba ne, yawa ita kanta addini ne mai cin gashin kanta. Shi yasa Alƙur'ani suna da alƙur'aninsu, suna da alƙur'aninsu, haka suna da a'imma nasu da suke ɗaukan addini daga gare su, duk wannan suna da shi. To shi yasa malamai zaka ji idan suna magana akan abin da ya shafi ibada, ba wanda zaka ji ya halatta maka sallah a bayan ɗan Shi'a. Saboda ɗan Shi'a shi matsalansa ba wai iya bid'a ba ce, a usul ne gaba ɗaya na addinin bayi da shi. In ka zo ka tambayi ɗan Shi'a me rukuni na me da me ake shiga addinin musulunci, ba kalma na tauhidi zai baka ba. Yawa dole sai ka kafarta su Abubakar, ka kafarta Umar, ka tsine musu kafin ka zama musulmi wanda yake na gaskiya. Ka tabbatar da su taƙiyya, su mutu'a da waɗannan duk ka yadda da su. Amma baka yadda da waɗannan ba, to ba za ka zama musulmi ba. Haka idan ka duba aƙidan Shi'a, aƙidan Shi'a gabaki ɗaya abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da su, abubuwan da ake a lokacin jahiliya, 'yan Shi'a duk sun dawo da shi. Babu abin da Shi'a suka bari, abin da ake lokacin jahiliya. Ka duba nau'ukan aure da ake yi a lokacin jahiliya wanda musulunci da ya zo ya haramta su, 'yan Shi'a kaɗan da kaɗan da kaɗan duk sun mere shi. Wanda hatta a samu mutum ya auri 'yarsa a auren mutu'a, wanda haka ya faru bila adadin, sun auri 'ya'yansu a matsayin wai auren mutu'a.
Ka samu suna canjin mata, wannan ya ba wa wannan matansa, wannan ma ya ba wannan nashi. Duk wannan 'yan Shi'a suna yi, kuma ba wai a wani nesa ba, har nan cikin nan ana yi, yawa cikin Najeriya ɗin suna nan suna yi. Saboda haka Shi'a addini ne, Shi'a addini ne, laysa min al-islam fi shay. Kuma yanzu in kace zaka bi dan Shi'a sallah, me ya karanta a sallah? Me yayi a cikin sallah? Me yayi? Wa ya ambata? Bai ambaci Allah ba, ba zai taɓa ambatan Allah ba. Yawa, tunda kowa ya san me azkar nasu a fili, kowa ya san me suke kira, kowa ya san wa suke kira. Yana da wahala ka ga ɗan Shi'a ya zo ɗawafi a ɗakin Ka'aba yana kiran Allah. Husaini suke kira. A su ce ya Husaini, a ya Fatima, shikenan. Ya Ali, shine azkar nasu. To wanda zai zo wajen ibada ya baya kiran Allah, wannan bai cancanta, bai halatta ka bi shi sallah ba, saboda baka da yaƙini akan abin da ya karanta. Haka idan ka zo, in ya zo sallan, wani irin sallah yake yi? Sallan ma nashi da sunansu. Shi yasa ta yadda za ka gane cewa Shi'a ba hidima suke ma addinin Musulunci ba, ka dubi ina masallatan Shi'a a garin nan. Babu. Rusa musulunci suke yi. Saboda haka waɗannan a kowane zamani abin da aka same suke, babu abin da suke in banda fitina da tayar da fitina da kuma zama sababi da sila ta hanyar kashe mutane musulmai. Shi yasa ko yau da zaka ji wai a ce wai 'yan Shi'a suna taimakon 'yan Hamas ko waye, wallahi ba taimakon 'yan Hamas suke yi ba. Suna taimakon kafirai ne su kashe Hamas. Abin da suke yi kenan. Amma wai a yi ta wani, ana ta wani juye-juye wai 'yan Shi'a suna taimakon su. Wanda bai san abin da yake faruwa ba akan ƙadiyyar Filistin shi zai faɗi wannan. Wai sun nemi mai wanda za su taimake su, ba su taimaka musu ba, saboda haka bari su yi isti'ana da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a ba taimakon su suke ba, kashe su suke. Mutum ne yanzu misali irin rikicin da ya faru a Libya ne. Turawa da suka ɗauko makamai suka ba wa 'yan Libya su yaƙi Gaddafi, me suka yi? Alkhairi suke nufin su da shi? Ba alkhairi suke nufin su da shi. Gashi a yanzu ƙasan su ya su suke faɗa. To irin abin da Shi'a take yi kenan ma 'yan Hamas, ta ɗauko makamai tana ba su, su yaƙi wayanda suka fi su ƙarfi, su durƙushe su, su kakkashe su, a kashe 'ya'yan musulmi. Shikenan sai su ja gefe, sai su ce wai sun taimake su. Ka ba wa mutum makamin da duk lokacin da ya harba ta a harbo, shi kuma aka zo da a kashe dubbai lokaci guda, an zubar da jinin mutane, wai ka ce suna taimakon su. Saboda haka yana da kyau irin wayannan masail ɗin mutane su fahimce su. Ɗan Shi'a babu inda aka samu a musulunci ya taɓa taimakon musulmi, babu shi. A koyaushe abin da suke da shi, alaƙansu suna da alaƙa mai ƙarfi sosai da duk waɗanda suke a Yahudawa ne ko Nasara ne, su ne yawanci waɗanda suke da alaƙa da su, saboda addininsu ya zo kusan daidai, suna tafiya akan abubuwa na son zuciya. Domin 'yan Shi'a sun yi ƙoƙarin canja Alƙur'ani, kamar yadda littattafan da suka gabace mu aka canja shi, Yahudawa sun canja nasu, Nasara sun canja nasu, 'yan Shi'a ma sun zo canja Alƙur'ani, amma Allah ya alƙawari. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi yasa suka ringa fitar da Alƙur'anai, su fitar da wannan su ce ai mu muna da Ƙur'anin mu cikakke, wanda har yau kuma duniya dai bata karɓa ba, kuma ba su bayyana shi ya fito a duniya a fili ba, saboda za a musu dariya, saboda al'amarin sun zai fito a fili. To ba irin hanyar da ba a bi ba a yi makirci ma littafin Alƙur'ani, a ga cewa an raunata addinin Musulunci, an nuna cewa da shi da addinin Kiristiyaniti ɗaya suke, duk in kana musulunci kamar wancan kake, in kana kai ba Yahude ne, kai ma kamar musulmi ne. Duk abin da suka kunga ƙoƙari kenan. Amma koyaushe suka zauna domin tabbatar da irin waɗannan abubuwan, Allah subhanahu wataala sai ya tarwatsa al'amuransu. To saboda haka waɗannan mutanen Filistin tabbas mutane ne waɗanda suke an zalunci wasu daga cikinsu, kuma ƙoƙarin wasu da suke wai na cewa suna ƙulla alaƙa da 'yan Iran ko 'yan Hizbu Shaitan da su waye, Wai su taimake su, wannan duk ƙarerayi ne, abubuwa ne kawai da ake nuna wa mutane a fili, amma abin da yake a ɓoye shine cewa yaƙansu ake yi, suna taimako ne kawai a yaƙe su. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata, karatu na gaba za mu ci gaba da kan babun fi taqdimi Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Ali. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Aikin hajji to suna zuwa a matsayin cewa su musulmai ne, saboda ita tana daga cikin wanda suke sanya kansu cikin ƙasashen musulmi. To kuma shi aikin hajji za a bar duk wanda yake da itikadi ne cewa shi musulmi, tare da cewa ba wai an yarda da aƙidar su bace, amma abin da yake siyasa ce ta duniya. Ya kuma a cikin Iran akwai waɗanda suke ahlus sunna ɗin, ba wai duk 'yan Iran shi'a ba ne. Yawa a cikin 'yan Iran akwai ahlus sunna waɗanda suke suna bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Iraki gwamnati ita ma duk na shi'a ne, saboda jagororinta dai yawancin su da yan shi'a ne. To amma kuma Iraki akwai ahlus sunna. To saboda haka irin wannan ba zai sa a ce an dakatar da su ko an hana su ba zuwa aikin hajji ko zuwa umra. Wanda kuma mutum in ya je can kuma wannan ibadan da zai yi a can kuma wannan ya tsakaninsa da ubangijinsa. Amma da yawansu kowa ya sani cewa ba ibada suke ba. Yawa in sun zo, hatta in aka zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga waɗanda suke ana kiran sallah suke fita. Maimakon ana kiran sallah a gansu suna shigowa masallaci ko suna masallacin su tabbata a cikin su zauna, amma fita suke. Kamar da yadda dai shaidan yake, ana fara kiran sallah ya gudu. Eh, haka su ma suke. Ana fara kiran sallah da aka gansu yu sun fice daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka da sauran duk wasu abu, wasu sha'air na musulunci, ba za ka taɓa ganin ɗan shi'a yana wani mumarasa da mutane akan wannan ba. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.